ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 8 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2026. Mun haɗa farfajiya wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy domin ci gaba da karatu wannan littafi da muka faro shi a watan Ramadan mai suna Ƙurana Usu Dammaru Hayati, wato mayagun ƙawaye, ko mu ce ƙawayen banza sun lalata mun rayuwata, na Malama Nawala Binta Abdullahi. Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan shine darasinmu na uku idan muka hada da darussa guda biyu da muka samu a cikin watan Ramadan. Mun yi darasi na biyu a ranar 18 ga watan Ramadan, 7 ga watan uku, yau kwana 20 kenan daidai da yin darasin da muka yi na ƙarshe. Da haka za mu ƙarishe wannan daura insha Allahu ta'ala a matsayin goron sallah a cikin waɗannan kwanaki. Kuma za mu yi karatu yau, za mu yi gobe, jibi kuma Allah da za mu kammala littafin bi idnillah. Sau da haka shine goron sallanmu. In mun samu sarari ma iya ɗora wani, in ba mu samu ba kuma sai mu gode ma Allah da abin da muka samu. Allah ta'ala ya datar da mu. Ina muku fata alkhairi, kuma ina fatan kun yi sallah cikin aminci. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayinsa wanda ya yarda da su, Allah ya yafa zunubanmu, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, ya yafe mana kurakuranmu. Za mu tashi ne farkon shafi na 9, haka ne ko? Inda malai masa ke da atharu suhbati tayyiba, wato tasirin da kyakkyawan ƙawance ko abokantaka yake yi ma mutum, gurbin da abokantaka na gari yake bari a rayuwar kowane ɗan adam. Kamar yadda muka faɗa a baya, babu wani mutum face wani mutum yana masa tasiri. Wannan mutumin ya yi ɗansa, matansa, iyayensa, abokinsa ko makamantansu. To a suhba shine wanda za ka zauna da shi, ka lizimci zama da shi, ka gan shi, ka ji shi, ya ji ka, ya ganka. To irin waɗannan mutanen ake magana, saboda suna tasiri a rayuwar mutum, ko dai tasiri mai kyau ko kuma mummuna. To shi yasa ce a tayyiba, ma'ana wanda take kyakkyawa din. Malai ce a suhbatul khairiyya qad takunu min a'zamil asbab li hidayatil mar'i. As-suhbatul khairiyya, tarayya, ƙawance ko abokantaka ta alkhairi, ma'ana akan aikin alkhairi wanda Allah yake so da ya yadda da shi. Irin wannan tarayyan qad takunu, haƙiƙa takan kasance min a'zamil asbab, daga cikin manyan hanyoyi ko manyan dalilai li hidayatil mar'i, na shiryar mutum. Kalman almar'i yana ɗaukan mace, yana ɗaukan namiji. An fahimta ko? Mace ce ko namiji, zama da mutumin kirki yana iya zama masa sanadiyan shiriyansa idan ba shiryayye ba ne shi, ko ya zama masa sanadiyan ƙarin shiriya idan dama akan shiriyan shi ma yake. Fa'idal taffa haula shakhsin lahin ha'irin suhbatin saliha. Mala ya ce idan mutum iltaffa, ya ɗinke, ya haɗe, ya zamto ya ɗinke haula shakhsin, a kewaye da shi akwai mutum. Idan mutumin da ya kasance lahin ha'irin, mai wasa, wanda yake kiɗimamme, ma'ana wanda bai san inda duniya ta sa gaba ba, sai ya kasance iltaffa, ya haɗe da suhbatin saliha, da mutanen kirki. Idan aka samu mutumin da yake watsatse, bai damu da rayuwa, bai damu da addini ba, kawai kullum wasanni ne a gabansa da ɗimaucewa, irin ɗimaucewa ta duniya, wanda kullum ina ka fito neman duniya, ina za ka neman duniya, ya aka ga muna farin, muka ga kana farin ciki na samu duniya, mun ga kana bakin ciki na rasa duniya.
To kaga wannan ba mutum ne mai manufa wanda shari'a take so ba, saboda asalin abin da shari'a take son ka da shi shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. To malama ta ce idan aka samu mutumin da yake da yawan wargi kuma kiɗimamme wanda bai ma san inda rayuwa ta sa gaba ba, amma sai zamto ya ɗinke ya haɗe da suhbatin saliha, da abokan zama nagari, ya wayi gari ya tsinci kansa a cikin mutanen kirki. Fata khudhu bi wa'azihi, sai zamto kana riƙo da wa'azin su waɗannan mutanen kirkin, wannan mutumin kirkin yana wa'azi kana ji, wa irshadihi, da nuninsa, in an yi ba daidai ba zai ce nan ba daidai ba ne, in an yi daidai kuma ko an ce ba haka ba ne zai tsaya ce a haka ne ga yanda Allah ya ce. Wannan shine irshad, wa'azi kenan, yana nuna abin da yake ga yanda ya kamata a yi. Wa tahdhirihi, da kuma gargaɗi idan ya ga an saba ma Allah. In kana zama a cikin mutanen da ba sa shiru in sun ga laifi sai sun ce wannan abun ba haka yake ba. Wa tadhkirihi billah, kuma ya zamto yana tunatar da kai Allah, yana tambayan ka, ka kusan gama sitta Shawwal kuwa? Yau fa wane yayi huɗu, ko wane ya biyu, ko wane in ka dan huta kakka bari ciki ya buɗe, ka dora fa da azumin sitta Shawwal, kakka bari sallan dare ya subuce ma, ko in ya tashi ya bugo maka waya ce wane ka tashi kai ma. Wa yawmil akhir, yana tunasar da kai Allah kuma yana tunatar da kai rana ta ƙarshe. Kila ruɗin ƙuruciya ya ɗibe ki, tana gaya miki wancan mata ta tashi amma haka rayuwarta ta ƙare, abun ba daɗi. Wane ma da ya kuɗi duk garin nan shi ake ji, ƙarshe sai da ya dawo in ya wuce ba amma san ya wuce ba. An gane ko? Wane ya mulki ƙarshe ma shi a gidan yari ya mutu, wane kaza, wane kaza. To wannan duk mai sauƙi ne idan aka je gaban Allah kuma yau Allah ya tsira mutum babu mafita. Shine wal yawmil akhir. Faqad yakunu sababan, wannan irin wa'azin da nusarwan da tsoratarwan da tunatarwa Allah da ranar lahira, hakika yakan kasance wani dalili ba da tawfiqillah, bayan dace daga Allah. Saboda duk abin da malami zai yi nashi isarwa ne, amma shirya ta Allah ne. Ko wa ma alayka illa al-balagh, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Malamai nasu kawai su isar ne, su yi wa'azi, su ce ga daidai, su ce ga inda ba daidai ba, su sun gama sun fita wurin Allah. To duk wanda kaga ya shiryu ba malami ne shiryar da shi ba, Allah ne shiryar da shi. Sai dai kawai sautin ne ko kuma shiryar ne Allah na iya sa ta ta hanyar wani, amma sai da dacewa na Allah. Saboda da a ce iyawa ko kusanci na sa a dace, da matan Annabi Nuh da matan Annabi Lut da muka karanta tafsirinsu a nan da ba su shiga wuta ba, saboda matan manzanni ne su. To sai da dacewan Allah. Allah ka dacar da mu. To ya ce ba da tawfiqillahi, bayan dacewa wanda yake daga Allah, fin fitahi qalbihi, ta hanyar buɗe zuciyan shi wannan wanda yake mai wargi din da kiɗimewa din, linnuri, Allah ya buɗe zuciyarsa da haske. Allah ka buɗa mana zukatanmu. Wal hidayati, da shiriya, Allah ka ba mu shiriya kuma ka sa mu mutu akan ta. Fa yajidu fihim, sai ka ga wannan wanda ke saban Allah ya samu a cikin mutanen kirkin nan da yake zaune da su, almu'in, wanda yake taimaka masa, wal musa'ada, yake taimakon shi, yake ɗaga shi, yake ƙara agaza masa, ala sairi, ta wurin ya ga ya tafiyar da rayuwarsa, ila Allah, zuwa ga Allah, ai bi ma'ana zuwa ga yi ma Allah da'a da abin da yake so. War rasul, ko mutanen kirkin nan sai kaga sun taimake ka, sun cincida ka zuwa ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ya ce ya ƙulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa inna minan nasi, ku ji fa wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne da shawara ke ba mu. Inna minan nasi, lallai ku sani daga cikin mutane, nasan, akwai wasu mutane da Allah ya keɓe su na musamman, mafatiha lil khair, su ɗin mabuɗai ne na alkhairi, ba sa ɗauke da komai face alkhairi. Ya Allah ka samu a cikin su don tsarkin sunayenka. To kaga nan assignment ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu da cewa mu nemo irin waɗannan mutanen kuma mu zama irinsu. Ko inna minan nasi nasan mafatihu lil khair, daga cikin mutane akwai wasu mutanen da su ɗin mabuɗai ne na alkhairi, bi ma'ana ba abin da ke zuwa daga wurinsu sai alkhairi. Maghaliqa lishar, sannan kuma su murafa ne na sharri, bi ma'ana ba za ka taɓa jin wani abu na sharri ya taho daga wurinsu wanda Allah baya so ba, ballantana ya kama su ya musu azaba. Ya Allah ka sa muna da rabo don tsarkin sunayenka.
Malama ta ce hadithun hasanun, wannan hadisi ne hasan. To sai ta ce wa mafatihul khairi minha as-suhbatu salihah. Wancan kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabudai ne su na alkhairi. Kaga ashe ba abu ɗaya suke da shi ɗauke da shi na alkhairan ba, alkhairai ne da yawa tare da su. Sai ta ce wa mafatihul khair, waɗannan mabuɗan alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, minha, daga cikinsu akwai as-suhbatu tayyiba. Allah ya datar da kai ka zauna da mutanen ƙwarai, mutanen kirki wanda suke biyayya ga Allah da manzansa. To sai ta ce wal naqif waqfatan qasira, bari mu dan tsaya tsayawa kaɗan inda ba'di qisasin, akan wasu kissoshi. Bi ma'ana bari mu dan tsaya in faɗa muku wasu kissoshi wanda yake na ashkhasin, na wasu mutane ne. Kana lissuhbati, kaman akwai kuskuren bugu ko lissuhbati ne, kamar ya rubuta lissubhati, an kawo ba'un farko kafin ha'un, kuskuren kwamfuta ne. Kissasu ashkhasin, zan ba ku labari ne. An ce kissa shine zan gaya ma wani abu daga farkon shi zuwa yanda ya kare. Ashkhasin, na wasu mutane. Kana lissuhbati tayyiba, ya kasance abokantaka tarayya ta ƙwarai, akbarul athar, shine mafi girman tasiri, fi taghayyiri majra hayatihim, wurin canza yanda rayuwarsu ke gudana. Bi ma'ana sun zauna da wasu mutanen kirki, sai zamansu da waɗannan mutane ya sauya, ya canza tsarin yadda rayuwarsu take gudana. Na farkonsu ta ce shabun, wani matashi ne, kana fi subatin amik. Subatin anan shine mu ce naumun, bacci, ishara ce, yana cikin wani bacci amikun mai nauyi, ai bi ma'ana ya dulmiya, ba ma tunanin zai farka. A ce kai wani fa kar ka je kai bacci, ba ana nufin ka je ka kwanta ba, kar ka tafi a ji ka shiru. Bahaushe yana irin wannan karin magana, kun fahimta? To shine ta ce wani matashi ne wanda ya kasance a cikin bacci mai zurfi mai nauyi, kama wasafa nafsahu, kamar yadda shi da kanshi yake ba da labari, yake siffanta kansa. Ya ce kana lahu ashabun, ya kasance yana da abokai, yad'unahu ila kulli radhilatin, suna kiran shi zuwa ga dukkan wani ta ɗabi'a, mummunar ɗabi'a, ɗabi'an ala wadarai, ɗabi'an tir, ɗabi'an ala kyauta, shine radhila ko mutum ya ba ce tir ala wadaran naka ya lalace, ko a ce tir, a ce kai kai kai, haihuwa ba ta rana ba. Ya ce to duk irin wannan ɗabi'un da mutum zai a ce kai co, to suna kiran shi zuwa gare shi. Fatarakar dirasa, wannan yasa har ya bar makaranta, ya bar makaranta, dama matashi ne. Wa aqaral muskarat, kawai ya koma ya dawwama cikin shan giya. Maimakon da ana ganin shi makaranta, yanzu kawai duk wurin kayan maye, ƙwaya ne, giya ne, menene na ake ganin shi, kawai rayuwar ta canza. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu don tsarkin sunayenka. Tanawal al mukhaddarat, ya rinka shan abubuwa waɗanda suke masu bugarwa. Wa nasiya Allah, to kaji babban matsala, sai ya manta Allah. Ai bi ma'ana sai ya manta Allah yana kamu, bi ma'ana sai ya ƙyale yi ma Allah biyayya. Nasullaha fa nasu, ai ya bari ma Allah da'a, sai Allah ya fita lamarinsa ya ƙyale shi. To nasiya Allah, sai ya manta Allah. Amma kuma tare da wannan, kun san Allah mai rahama ne. Wa arada Allahu lahul khair, amma shi kuma Allah sai ya nuface shi da alkhairi. Ya nufi kansa da sharri, amma Allah ya nuface shi da alkhairi. Wa yassara lahu miftahan, ya ce miftahun ana ku ko miftahan, ha'un din akwai fatha da akwai alif da fatahtan. Wa yassara lahu miftahan min mafatihil hidaya, sai Allah ya sauƙaƙe mishi wani mabuɗi daga cikin mabuɗan shiriya. Kun gane? Kun tuna hadisin da ta mana take da shi, inna minan nasi nasal mafatihu lil khairi, a cikin mutane akwai mutanen da su mabuɗan alkhairi ne. To shine ta amfani ya kawo shi ma'ana yake faɗa. Allah ya sauƙaƙe masa wani mabuɗi daga cikin mabuɗan shiriya. Wanne ne wannan mabuɗin? Wahiyar rifqatu as-saliha, shine ya samu aboki na ƙwarai, ya samu aboki na gari. Fakana lahum akbarul athar, sai ya kasance yana da mafi girman tasiri a tare da su. Kana da aboki, bayan da za ka yi dole ka yi koyi da shi, musamman yana da jajircewa. Duk wanda ya fi wani jajircewa, to shi zai ja ɗayan. In maɓarnaci ya fi mai gyaran jajircewa, ƙarshe za ga ya lalata nagarin.
In kuma nagarin ya fi jajircewa da ƙwazo, za ka ga ƙarshe shi zai janyo ɗayan ya zama irin shi. Dama yaƙi ne, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Buganni in buga ake da zuciya da shaiɗan. Duk wanda ya fi ƙarfin wani shi kenan. To akwai rundunonin da ake so ke a karan kanki ki samar ma kanki na yaƙan san ranki da kuma yaƙan shaiɗaninki, shaiɗanin mutum ko aljani. Daga cikin wannan runduna ta farko, tauhidi ba tare da shirka ba, saboda ba wanda Allah zai taimake shi idan ba shi da tauhidi. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ya faɗi jundahu ɗin a wani wuri, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man can ƙarshe ce ulaika hizbullah, ko ala inna hizballahi humul muflihun. To wannan ki samu kanki rundunan tauhidi, garkuwa ta tauhidi daga yaƙan shirka. Sannan na biyu shine yawan karatun Ƙur'ani. Idan mutum yana karanta Ƙur'ani, ba yanda za a yi da shi. So da yawa wasu mutane akan rinka yi musu sihiri. Kun san sihiri yana lalacewa ko ba a yi masa magani ba, in ya kai lokacinsa yana mutuwa kamar yadda abu mai rai yake mutuwa. Tun kana karanta Ƙur'ani, ko ya kasa samun wuri, ko in ya shiga wannan ya kashe shi daga baya. To sannan sai kewaye kai daga duk wani abu na halal da nisantan haram, sai kuma janyo wanda za su taimake ka, su ne mutanen ƙwarai. To shine a nan malama ta ce fakana lahum akbarul athari ba'da Allah, ko sai ya kasance waɗannan abokan suna da mafi girman tasiri a gare shi bayan tasirin da Allah ya masa, fi intiqalihi min hayatil hayrati, ta yanda Allah ya cirato shi na ciratuwansa, min hayatil hayrati, daga rayuwa wanda take ta ɗimuwa da fagamniya da rashin addini, wa dalal, da kuma rayuwa ta ɓata. Allah ya cirato shi ilal hayati sa'ida, zuwa ga rayuwa wadda take ta rabauta mai daɗi, ila nuril hidaya, zuwa ga hasken shari'a, wa khairiha, da kuma mafi alkhairin shari'a, ita ce sunna. Fa asbaha hadha shab, sai wannan matashi ya wayi gari, min man sharufa nafsuhu bir ribat fi sabilillahi, yana daga cikin waɗanda suka girmama kansu ta hanyar daku da ba da kariya a wurin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah fi Afghanistan, a Afghanistan. Ma'ana yana daga cikin wanda sai da aka yi matakin da ya iya ba da rayuwar shi fansa ga addinin Musulunci yayin da kafirai suka far masu. Wa huwa yasiru min khairin ila khairin, sai gashi ya fito daga alkhairi zuwa ga alkhairi, ya fito da ya shigo tuba kuma ya tafi zuwa ga shahada. Sabbatana Allahu wa iyyahu, muna roƙo Allah ya tabbatar da mu da shi akan addini. Ga can malama ta faɗi da ta toce hadhihi qissa mawjudatun fi kitabi Shababun Adu ila Allah. Wannan kissa tana cikin, za a same ta a cikin littafi mai suna Matasan da Suka Dawo Zuwa ga Allah, na babban malami A'idul Qarni. Allah ya datar da mu. Sai ta ce wasababu fi dhalika, dalilin ku da ya haifa masa wannan sabati har ya kai ga wannan matsayi shine fi dhalika hadhihi rifqa, wannan abokantakar da ya samu, alkhairiyya, wanda take ta alkhairi, ba da tawfiqin lahi, bayan dace wanda ya samu daga Allah a farko, wallati akhadhat tad'uhu ila Allah, wanda ta dora tana kiran shi zuwa ga Allah, ma'ana abokan shi kenan, bil hikmati wal mau'izati al hasana. To ku kiyaye nan, bil hikmati, da hikima. Al hikma a nan shine al ilm, da ilimi, shine ka gaya mutum dalilin da yasa abin da yake yi yake da kyau, ka gaya mishi dalilin da yasa abin da yake bai da kyau. Wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi mai kyau, mai ma'ana kai amfani da kalmomi waɗanda zai sa mutum ya tunani a cikin abin da kake faɗa, ya gane shari'a kake nufinsa da shi, ba kishiyan haka ba. Ila anistajaba lida'il haq, ta yanda har ai kai ga ya amsa wa mai kira na gaskiya, su ne waɗannan abokan nashi, wa anaba, kuma ya koma zuwa ga Allah yanda Allah yake so. To sai malama ta ce wa hadhihi qissatun ukhra, ga wata kissan ta biyu. Yanzu mun ji na wancan matashin yanda da yana kan tafarki ya zame, abokan shi suka sake tsamo shi kuma ya samu tabbatuwa. Sai wannan ke nuna maka ashe dan kaga yau kana kan shari'a baka samu tabbaci ba sai ka mutu akai. Shi yasa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku kuskura mutuwa ta cin muku face sai kuna asalin wato cikin addinin Musulunci, bi ma'ana kuna yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Malama ta ce wa hadhihi qissatun ukhra, ga wata kissan ta biyu, Zan baku wannan ita kuma lifatatin, na wata budurwa ce matashiya. Kana lissuhbati tayyibati al-athar al-azim fi intishaliha min hayati al-ghaflati wad-diya' ila an-nur wal khair. Wannan matashiya ya kasance lissuhbati tayyiba, a ƙawaye da ta samu na ƙwarai, ya haifar mata da al'atharul azim, wani tasiri mai girma, fintishaliha, ta yadda ta samu ciratuwa, ta ciratu, ta ɗaga, min hayatil ghafla, daga rayuwa na gafala. Yanzu duk yawancin 'yan matan gatan duniya ake da samarin ma gaba ɗaya, kai har da dattawan ma. Yanzu gaba ɗaya duk an ɗimauce, kawai kowa abin da yake da duniya ne. Ita kuma duniya ba komai ba ne. Ita kuma duniya ba ita ce ƙarshen burgewan ɗan adam ba. Duk abin da duniya ba za ta taimake ka ka bi Allah ba, asara sunanta. Duniyar da za ta taimake ka ka yi abin da Allah ke so ita ce alkhairi. Shi yasa akwai bambanci tsakanin arziki da dukiya. Wasu suna da dukiya amma matsiyata ne, ba su da arziki. Wasu kuma ba dukiya a hannunsu amma kuma suna da arziki, saboda halinsu halin girma ne, halinsu abin da Allah yake so ne. To ita ma wannan ƙawayenta ne suka yi da niyyar ciratuwanta daga rayuwa na gafala, rayuwa na duniyanci. Yanzu musamman ka shiga TikTok kaga, kai ka ɗauka wallahi kunya bai cikin addini. Wallahi al'azim, sai ka ɗauka kunya bai cikin addini. Kuma ba wanda suka kai mata fitsara yanzu a duniyan TikTok, babu. Kafin ka ga namiji ɗaya yana fitsara, sai ka ga mata 10. Mace za ta yi rawa kusan tsirara haihuwar mahaifiyarta, ba za ta kara fuskanta ba, kai tsaraicinta ma wani wuri a waje, kuma tana faɗin magana hankalinta kwance. Sai ka ɗauka wannan ita ba daga sama ta faɗo ne, duk danginsu alaysa minkum rashidun rashid. Wai ba wanda ya taɓa ganin irin wannan fitsaran daga gidansu, ko dan ya tsara mutuncin gidansu ya magana? Mace irin al'umma muke rayuwa a cikin ta, ya jama'a? Mace irin al'umma ce? In fa irin abin ne yana yawaita, ku sani fa musiba ne da tashin alkiyama za ta taho. Kuma idan Allah ya tashi turo fitina, ba zai ware mutanen kirki ba, duka kowa zai ɗanɗana. Shi yasa yake cewa waltaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To wannan gafalan da ta yi ta shiga, wadiya da tozarci, saboda duk abin da musulunci ya ce ki yi a matsayin ki na mace girmamawa ne. Idan kika yi watsi da wannan abin, to kin tozarta kanki. Kuma wallahi babban matsalan ita ce ba za ki gane kin tozarta kanki ba sai ran da aka fara zuba ɗanyen laka a saman kanki. Wallahi ba gashi nan yanzu kila da yawan ku akwai kunshin sallah ma bai goge a jikinku ba, duk yana na kafafuwanku da hannayenku ko ahab. Wallahi rubewa zai a kabari in gaya muku. Wannan lallin ba abin da likafanin ma da jar ƙasa za mu tura shi, kwaɓo turo likafanin fa bai kai ba a ce ku siyo, ai bai wuce 2000 ba yanzu. Ko kai ko sadaka ku amso a masallacin Liman Sani akwai a yaga. Kin gama rikicin tela, kin biya kuɗi mai tsada, 30,000 an miki ɗinki, kin ce ba sa miki stone da kyau ba, sai an cire shi an sake danna wasu, an ɗinka kaza, ke shoulder kaza bai kwanta ba, hips bai fita wa, duk ki gama likafani ne shar. Wallahi za mu danna ki ciki ko ba abin da zai fita, ko ɗan kunne ba za ki da shi ba. Kuma ko annabi ne babanki ballantana, haka za a mai da ƙasa. Lokaci ya ƙure, in mutum ji ana mai kabbarar sallan da ba ruku'u, an gama da shi. Wallahi an gama da mutum. Kuma ko ɗan da kika haifa ba zai da ɗauki ladan shi ɗaya ƙara miki bar alkiyama ba, zai yi ba. Yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa a ƙarshe Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idin sha'ani yughni. To wadiya da tozarci, sakamakon ƙawayen ƙwarai sai suka cirato da ita ilan nur, zuwa ga haske, wal khairi da alkhairi, was sa'adati da rabauta. Allah ka samu a ciki. Fa asbahat, sai wannan matashiya ta wayi gari, ba'da zalika, bayan wancan rayuwa da ta yi mara kyau, sai aka ganta ƙarshen rayuwanta minad da'iyat, ta koma cikin masu kira zuwa ga Allah, tana kira ilallahi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shikenan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fa ya'malu bi amali ahli fa yasbiqu alaihi alkitab, ko sai littafi ya riga a kansa, sai aikin yan wuta, sai ya shiga wuta. To wannan kun ga ita karo na abin nan kenan.
Fataqulu, malama ta ce ga ta nan dai da kanta, ku ji abin da take cewa. Ta ce: ishtu bidayata hayati, na rayu a farkon rayuwa na, fi dalalin, a cikin bata, ma'ana ko sallah kila ba ta kiyayewa, wa diya'in, da tozarci, ma'ana tana rayuwa irin na arna ko na dabbobi, irin rayuwar da galibi shi matanmu suke yi a yau. Wasu wata in fa fita za ta yi, akwai inda wallahi ba ta iya zuwa da hijabi ba. In kaga ta je da hijabi, ta san tana da ɗan sauran imanin da lokacin sallah zai bura ta a can, sai ta sa hijabin a jaka, sai za ta shiga ta sallah sai ta sa hijabi, in ta fito sai ta cire. Kaga Allah bai da daraja a wurinta da za ta yi mai da'a da ya ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Tana ce ma Allah baka isa ba, akwai inda mu gaskiya addinin ka bai mana ba, ba za a yi mana dariya ba. Kun san za a yi dariya, muminai za su yi dariya, munafukai da fajirai da kafirai za su yi dariya, za a yi ma juna dariya. A duniyan nan kafirai da fasikai suna ma muminai dariya. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Za ku yi addini su ce ƙauyanci ne, su zage ku, su zage addinin, su muku dariya, su ga ba ku waye ba. Ku kuma kuna musu kallon halakakku makamashin jahannama, kuna tausaya musu, suna muku dariya. To sai an je ƙarshe kuma Allah ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Za a zo filin alkiyama, muminai na kwance a gadon ni'ima na aljanna, ana wucewa da kafirai wuta suna kallon su, sai su rinka dariya, ce ba kun gama ba, to yau fa ina dariyan? Sai Allah ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Abinda kafirai suka rinka ma muminai na dariya a duniya, an saka musu ko ba a saka musu ba? In ce kun ga sakamakon dariyanku. To yanzu wani dariya ya kamata ki zaɓa? Ke za ki ba kanki shawara. Za ki bi 'yan duniya ne a kiyama a yi miki dariya, ko kin zaɓi za ki bi Allah a duniya ke ki musu dariya a gobe kiyama? Wannan zaɓin yana hannunki, yana hannunki, ke za ki zaɓa kanki. Abinda kika ji kin natsu da shi, to ki riko da shi. Na tabbatar in dai kuna da hankali ba za ku zaɓi dariyar lahira ba. Wa ghaflatin, ta ce tana cikin gafala, baina sahrin ala ma'asi, baina sahrin, wani irin gafalan da tana hana idan ta bacci da dare, ta kwana ala ma'asi, a cikin saɓon Allah. Kullum tana online, ƙarfe 3n dare zaka ga mace tana online da maza a TikTok. A ji wane ya ce kaza, wane ma ya tura mata kuɗi, wane ma ya ce ga lamba na ke biyo ni in mun gama. Duk za ka yi ta gani, za ka yi ta gani. Kuma 'ya'yan malam bahaushen da aka san su da kunya yanzu duk su ne da wannan fitsarin da ɗebewan albarka, duk su ne, duk su ne. To kwana a cikin saɓon Allah. Wa ta'khiran lis-salati, da kuma jinkirin sallah. Tace ba ta kiyaye sallah kan lokaci, an waqtiha, tana jinkirta sallah ga barin lokacinta. Wa naumin, takan kwanta ta bacci ta ƙi yin sallah. Wa khurujin lil malahi, in ta tashi kuma kawai za ta tafi wurin wasanni ne, wal hadaqi, da lambuna. Ta san joint joint na haɗuwan 'yan mata, ta saurin samari. Yanzu ku nan yankunan kuna ga kun zo da yawa ko? Da za mu hau mota mu je Murtala Square ku ga abin da ake, sai kun sha mamaki. Yanzu wannan daidai lokacin da ake dai za ka sha mamaki. Ba 'yan matan ba, ba samarin ba, ba masu gidan ba, kaza ba. Ba duk wanda ke wurin ne je laifi ba, mu ma muna zuwa, motsa jini ke kai mu. Amma abin da wasu kuma suke yi a wurin, kai ka san abin da ya kawo su ba shine daidai ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sannan wasu ba za su dawo gida ba sai ƙarfe 9n dare, wasu ma sai 11. So sai ka rasa wai ba su da iyaye ne waɗannan, ba su da iyaye ne. Mu mun taso mun tarar da iyayenmu, ko kina da aure, idan kika kai magariba baki tafi gidan mijinki ba, to mahaifinki sai dai ki ɓoye bai san kina gidan ba, in dai gidanku gidan mutunci ne. Duk wanda ya taso a ƙasar Hausa ya san wannan. Har yanzu gidajen da ake da sauran burbushin mutunci ana kamantawa. Magariba na yi, wata ma mijin bai zo ba za ta tafi, don ta san kwarmato da fitinar da mahaifinta zai mata ba kaɗan ba ne. Amma yanzu yarinya sai ta kai 11 a waje ma ba a damu ina take ba, ba a ma damu ina take ba, me take ciki ba sani ba. Wata ma an buga wayanta duk ta rufe wayoyin, ta sa su a flight mode, ta yi diverting calls. Shikenan. Kana gwada magana ƙayyata menene menene zama ƙari, cibi ya zama ƙari. A ce ka ji da ɗanka kawai.
Ki ji da naki. Shi yasa zumuncin duk sai ya lalace. Wance ta lalace, ya buɗi baki ya faɗa bai iya, saboda fitina. Mu kanmu ba mu son gaskiya, mu kanmu ba mu son gaskiya. Allah ka shiryar da mu. To shine sai malama ta ce wal iftitani bil azaya. Sannan kuma ta ce na fitinu da English wears, ma'ana sa ina irin kayan da yara ke sa, ina irin gown ɗin da matan nan masu yin aure suke sawa, wanda aka duk kusan kafaɗu a waje da sauransu. To su ne waɗannan. Wal mudilat, da wanda suke inner wears, ta sa su yan gajerun kaya. Iftitanan shadida, iftitanan ya ce iftitanu, amma iftitanan ne, akwai alif shi ma da fatatan. Sannan shadidan ɗin can shi ma akwai fatatani ne da alif a wurin. Ta ce na fitinu da irin waɗannan kaya fitina mai tsanani, na jin kamar ba zan iya barin su ba. Ma'ana tana fitar da tsaraici. Wa ba'dun nasu la ya'udduha ma'asiya, wasu mutane ma fa ba su ƙirga wannan a matsayin sabo ne, ba su ƙirga shi a matsayin laifi, ba matsala ba ne sanya su ga mata. Kaifa la takunu kadhalika? Mana ta ce ya ba za ta kasance haka ba? Wa hiya kanat ta'khudhu waqti kullahu, ta ce alhalin waɗannan abubuwa su suke kwashe lokaci na gaba ɗaya. Kuntu ufakkiru fiha inda ta'am, ta ce ko abinci nake ci kawai tuna nake yau akwai fita wuri kaza, yau akwai fati wuri kaza, ko za a yi dinan wance, ko za a yi kaza. Wa sharab, haka nan ko abin sha nake yi sha ina tunani wannan, ko bacci nake sai rinka mafarkin kawai gobe akwai me yake gaba. Bal inna hadhihi tawafiha, tace kai irin waɗannan ƙananan abubuwa ma kanat tashgulu tafkiri, sun kasance suna shagaltar da tunanina hatta fi sala, har a cikin sallah. Tana sallah sai da fara tunani yau ma wani irin shiga ya kamata ta yi ne ta fito ta posting ɗinsa a page ɗinta, wani style za ta yi na yau, wani magana za ta yi, mai ta ƙirƙiro, ita ma ta zama content creator na rashin mutunci. Don Allah jama'a, ina so mai makan mu wani hisabi ɗaya. Don Allah mu je mu kalli social media, duk abin da muka yi posting, in ka kalla ko da na kwana 3 ne baya ko kwana 2, ka kashe social media ka fita, sai ka gaya ma ranka yau ka mutu ga ka a kabari, za ka so a yi reposting ɗin abin da ka yi a kwana 3 da suka wuce? Ka ce kaddara Allah ya ce zai maka hisabi da posting ɗinka na kwana 3 zuwa yau, me ya sakamakonka? Me sakamakonka? Duk wani ɗan social media ya kamata ya rinka kanshi wannan hisabin. Kawai a ce maganganunka na kwana 3 zuwa yau da kai a social media, Allah zai ɗauke su da su zai maka hisabin wuta ko aljanna. In za a baka biro da takarda ka ba kanka maki, ina ne gidanku? Abin da ka ji ka natsu sai ka ci gaba. In ka ji baka natsu ba, to wallahi ka tuba, dan ina tabbatar maka wannan abun sai ya zo ya zama gaskiya. Dan akwai ran da in kika hau media, wallahi kin hau na ƙarshe kenan, baki sake dawowa sai dai kabari. Wallahi kin tafi kenan. Last seen ɗinki, akwai ran da za a ga last seen ɗinki, an gama da ke. Sai dai kuma waqifuhum innakum mas'ulun, a tsaida ita za a tambaye ta duk abin da ta yi. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. In kin ga dama ki yawaita alkhairi, ki karanta sharri. In kin ga dama ki akasin haka, Ubangiji da yana jiran kowa. To ta ce wannan har a sallah sai da na wayi gari ina tunanin irin waɗannan abubuwa. Wastamrartu ala hadhihi alhala, ta ce haka na ci gaba dai da rayuwa. Wa halati tazdadu su'an, yanayi na dai yana ta ƙara munana, yanayin da nake samun kaina sai ƙara muni yake da tsanani. Yauman ba'da yaumin, yau i gobe, yini bayan yini, in na yau gobe kuma in ta yi ba ni ba, in ta yi gobe sai ya ƙaru. Wa fi nihayatil marhala athanawiyya, ta ce a lokacin da ta kai aji na ƙarshe a secondary school, ma'ana ta kai SS3 kenan, yassara Allahu lil hidaya, Allahu akbar, sai Allah ya sauƙaƙe mini shiriya ala yadi majmu'atin, kuma wannan ya faru ne a haddin wani group da na samu kaina, min al akhawat, na wasu yan uwa bayin Allah. To kun ga dalilin da ake so mutanen kirki su haɗu kenan ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini dan kaɗan ne a shi kaɗai, amma mai yawa ne in ya haɗu da yan uwansa. To ta ce tare da wasu yan uwa, istamta'tu ila hadithihinna, ta ce na ji daɗin maganansu. Wasu mata na gani, yan uwana mata suna tattaunawa, sai na ji maganansu ta daki zuciyana, na ji daɗinta. Fa'athara zalika, sai wannan ya tasiri fi mimma ja'alani, ta daga cikin abin da ya sanya ni ba'da takharruji, Bayan na fita daga makaranta, wa dukhulil jami'a, na shiga jami'a, iltahaqa bi qismi dirasat al-islamiyya, sai ne apply din Islamic studies kawai. Kun fahimci magana? Ta ce da na ji haka, dama secondary za ta ce take ajin ƙarshe ko, ta ce tana gamawa, wannan tattaunawa da ta ji matan suna yi kawai ma sai ta nemi admission ɗinta Islamic Studies Department, sai ta zaɓi ɓangaren ta karanta addinin Musulunci. Amma hubbud duniya, kun ga maganan son duniya da na gaya muku a baya ina da shi na wasanni da sauransu, wa hubbul miladati, da son waɗannan matsatsin ƙananan kayan na fitsara, allati kanat a tusaitiru ala kiyani, wanda suka kasance sun samu iko akan ɗabi'a na, wanda na gaya muku na tasiranci har a sallah su nake tunani. Faqad azalahu Allahu anni, tace tuni Allah ya cire min su, ban ma kaunan su, ban ma son su. Wa hadha min fadlillahi alayya. Allahu akbar. Tace wannan falalan Allah ne a gare ni, ba yi na ba ne. Mu ma Allah kai mana. Wa rahmatihi bi, da kuma rahaman Allah da ya nuface ni da shi. Tace shi ya haifar mun da wannan. To kun ji nata kissa. Malama ta kawo, ta ce na cikin littafin Al'aiduna ila Allah li Muhammad al-Musnad ko gashi nan. To sai ta ce kathirina hum al-ashkhas alladhina kanu yatakhabbatuna fi dalalihim. Da yawa daga cikin mutane zaka tara su ne mutanen da suka kasance takhabbatuna, suna kiɗimewa, kiɗimewa mai tsanani, fi dalalihim, a cikin batansu. Yanzu gasan barna ma ake yi, gasan fitsara ake da gasar rashin kunya. A nan unguwar Dosan nan akwai yarinyar da ta fitowa ta ashar a tsakiyar hanya, ta kira wani ta zazzagi iyaye, ta ce in ya cika ɗan iska ya zo ya kwanta da ita a tsakiyar hanya. A nan unguwar Dosa aka yi wannan. Kuma na yi imani wanda suka daɗe a unguwar Dosa daga 97 zuwa yau, wannan abun ba zai ɓoye a gare su ba, sun sani. To amma a yau fa hal tara lahum min baqiya? Ina labarin ta, ina take? Duk iskancin da take ji ta isa, ina iskancin kuma, ina yake? Da saura kuma a kwashi abin da aka gabata. A nan za a san Allah Allah ne. Shi yasa duk wanda yake cewa ka bi Allah, baka da masoyi kamar shi. Kuma wallahi in ka rasa mai nuna maka Allah, ya kwaɓe ka, ya gaya maka da daɗi ba daɗi, wallahi kayi asara, wallahi tallahi kayi asara. So da rayuwar nan kuna ganin ta wahala gare ta, sai an taya ka, sai an taya ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa wahayi ake masa, amma Allah ta'ala ya ce wa shawurhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. To malama ta ce da yawan mutane suna kiɗimewa a cikin sabon Allah su mai tsanani. Fa fataha Allahu qulubahum, amma sai kaga Allah ya buɗe zukatan irin waɗannan mutane da suka dulmiya cikin sabon Allah, bi unasin, Allah ya azurta su da unasin. Nan ya ce ba nasin ko, bi unasin ne, bi unasin, da wasu mutane, akhyarin, waɗannan mutanen irin waɗanda Allah ya zaɓe su. So da akwai mutanen da Allah ke zaɓen su ya ba su kariya saboda su kira wasu zuwa ga shirya don ya tsara addininsa. Kanu sababan fi hidayatihim, wanda irin waɗannan zaɓaɓɓun mutanen sai kaga su ne sanadiyan shiryan irin waɗannan mutane da suke saɓan Allah. Kam, so da yawa an samu, min shakhsin, na daga mutane, kana ta'ihan, wanda ya kasance ta'ihan, ai ɓatacce. An samu wanda ya kasance ɓatacce, ha'iran, sannan kuma ya kiɗimamme, fi mene, fi da yajiri dalal ko, a cikin dubbai na ɓata. Mutum ya shiga cikin ɓata ya bize, wata ko me za ta yi sai ta je boka ya gaya mata ko me za ta yi. Kun san akwai irin wannan matan ko? Akwai wanda duk motsinta ba ta iyawa sai boka ya ce. Abin da ake nufi yau ko me za ta yi, kasuwa za ta yi sai boka ya faɗa. Ta ma siyo kayan, an samu kasuwa, sai ta je ta gaya mishi ya za a yi, kuma an samu jarabawa sai ta gaya mishi. Kuma in ban da ɗamsil basira, ana nan kuma in ta je kuɗi za ta bashi, kuma biyan shi za ta yi. Don haka ne azurta kanshi mana, tunda da ya fi son kanshi fiye da ke in ce, me yasa bai azurta kanshi ba? To irin wannan za ga suna fagamniya cikin duhun bata. Fa qayyada Allahu lahu al-yad, sai Allah ya yassare ya sauƙaƙe musu wani hannu, allati tantashiluhu wa tanqiduhu, allati tantashiluhu, irin hannun da zai fitar da wannan mai saban Allah, Wa tunqidhuhu, kuma ta tseratar da shi, min baratin diya, daga farmaki na tozarci. Saboda duk wanda ya bar zunubai suka dabaibaye shi, to ya sa kanshi a hanyar tozarci ne, ko a kusa ko a nesa. Duk mutumin da ya dawama a zunubi sai ya tozarta. Wal fasad, wannan hannun da Allah ya turo sai ta kuɓutar da shi daga barna. Fa turshiduhu, ta shiryatar da shi, ta nuna shi ila tariqil huda, zuwa ga hanya na shiriya, was salah, da kuma gyaruwa. Ma'ana su ne mutanen kirki. Wani zaka ga yana nan, yana nan, sai ka ga an zo wasu mutanen sanadiyar maƙwabtaka. Wani gida zai gina, yana murna ya bar cikin talakawa masu yawan sallah. Yana zuwa GRN sai tarar da alhajin da zai kashe shi ya biya diyan shi bai sai ya biya ba, kuma shi ke kiran sallah a masallacin unguwa. To daga nan zai fara tana ashe addinin nan ba na talakawa ba ne. Su ma masu kuɗin hannu sun gane ba su tsira ba sai sun ba Allah. Ko mai mulki ya gane bai tsira ba sai ya bi Allah. Daga nan sai kaga wani ne zai mai nasiha, sai ya koya mishi. Wani fa wallahi yadda kasa ana koya ma yaro tafiya, haka ake koya mishi bin Allah, kuma babba ne. Wani bai taba iya sanin ana sadaka ba sai an koya mai. Wani zai yi ya ce mai, ka rinka ma yan uwanka, ni ka gane mana wa kai ma kai manaka. Tun yana jin zafi zafi, zaka ga an zo gaba ba sai an ce mishi ba yana yi. To ba a kyala mutum an ga daidai a nuna mishi, an ga daidai ana nuna mutum, ba a ƙyale shi. Allah ka taimake mu. To a nan gaba malama ta ce barakatu majalisis salihin, albarkan da ke cikin zama da mutanen kirki. Ta ce inna majalisatar salihin, lallai kun ga zama da mutane na gari nagartattu, tuqidul qalbil ghafil, amfaninsa na farko yana farkar da zuciyar da ta gafala. Zuciyar da ta gafala ta kan farka. Ko ke yanzu da ke zuwa islamiyya, idan kika je kika ji ƙawayenki, in dai islamiyya ta shiga jikinki, akwai abin da duk in yayi sai dai su tafi, ke ma ki tafi naki, ba za ki iya bin su ba. Da wata rana za ki je ki bi su so ɗaya, ko da biki ne ko wani abu, sai kin ji ke duk wurin bai miki ba, kawai sai an jima kin tafi. Ko ba haka ba ne? Sabon ki da wannan. Kamar yadda ita ma wata in sabon zuwa ne, in ana karatu sai ta juya ya kuso 30, ji take ita ta saba buga a sharalle. Ka zo ka tasa ta da littafi da qala Allahu qala Rasulu, da haka za ta jinta kamar a gidan yari, kamar ka sa ta a keji, kamar tsuntsu a keji. Ana nan wata rana sai kiga sai ta riga ki zuwa majalisi. Ana samun irin wannan. To shi yasa ba a kyala mutum dan an ga yana saban Allah. Sannan sai na biyu ta ce wata buthul himmata fin nufusi ila nufusi, wannan zama da mutanen kirki zai tado miki da wani yunkuri a cikin ranki ad-da'ifa, wanda da ran naki mai rauni ne. Zaki ji a ranki, ki da kanki zaki ji body language yana gaya miki kina so ki canza, ba sai wani ya faɗa miki ba. Inda kina cikin mutanen kirki, da kanki zaki rinka jin kina so ki zama irin su. Wa tashrahul fu'ad, sannan zaki rinka jin zuciyarki cikin farin ciki, saboda ba za ki ji an zage ki ba, ba za ki ji an zagi wani ba, ba za ka miki abin da bai da daɗin ji ba, idan ki ba za a bari ya ga abin da zai bakanta miki rai ba. In dai mutanen kirkin ne, ba za su yi miki haka ba. Ko da za su yi, sai dai bisa kuskure, kuma duk dan adam yana kuskure, kuma na lokaci ne, ba za su dawwama a ciki ba. Wa tabhajun nafs, sannan kuma zama da mutanen kirkin nan tana sanya farin ciki a rai, shine tabhajun nafs, tana sa rai ya farin ciki. Fayaral insanu as-salihin, ta yadda mutum zai rinka ganin mutanen kirki, wajtihadahum, ya kuma rinka ganin ƙoƙarinsu, fi inayatihim, fi ibadatihim, ƙoƙarinsu da suke a cikin bautan Allah, wa tanafusihim, da rige-rige da daga suna yi da junansu, fi ta'ati, a wurin yi ma Allah biyayya. Wa Allah ghayata lahum, in mutum na cikin mutanen kirki, a nan ne zai rinka ganin mutanen da ba su da wata manufa a rayuwa illa mardatillahi, sai dai su ga Allah ya yarda da su. Wannan duk wani mutumin kirki ƙurewan wayansa da dabaransa kenan. Wala hamma lahum, kuma in mutum na cikin mutanen kirki, zai ga su mutanen kirkin nan ba su da wani himma, wani abu da suke ba muhimmanci, illa alfawza bil jinan, fiye da su ga gashi yau an ce Allah ya sa sun rabauta da gidan aljanna. Fa yakunu dhalika hafizan lahu, sai wannan ya zamto kwaɗaitarwa ne a gare shi, shi ma ya zama irin su. Wa mushajji'an, kuma wannan zai zama abin ƙarfafa li nafsihi, ga ransa, hatta ya sira sairahum, har ya zo shi ma ya tafiyar da rayuwar shi irin layin da suke tafiyar da nasu rayuwa. Wa yaktadi bi hadihim, ya kuma rinka koyi da irin shiryan da suke kanta. Wa yasluku maslakahum, ya bi irin hanyar da suka bi na magana da aiki da sutura da komai.
Hatta yusbiha mithlahum, har a waye gari shi ma kaga ya zama irin su. Kasuwa ta ci riba kenan. Allah ka sa mu a cikin su. Lida malama ta ce wannan ne ya sanya najidu, za mu tarar cewa anna salafas salih, lallai magabata na gari, su ne sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, kanu harisina alal hars, a kanu harisina kullal hars, sun kasance masu kwaɗayi, matuƙan kwaɗayi, ala majalisati salihin, wurin su ga sun zauna da mutanen kirki. Li'anna fi majalisatihim, domin lallai a cikin zama da mutanen kirki akwai inbisatun lil asarin, yalwan zuci. Mutum zai samu yalwan zuci yana cikin mutanen kirki. Wa isasun bi ladhatil azima, kuma mutum zai rinka ji, zai rinka filin na wani daɗi mai tsanani a cikin ransa. Za ka rinka jin wannan in dai kana cikin mutanen kirki. In baka ji wani ya ambaci Allah ba, ba za ka ji ya zagi wani ba. Sannan kuma ko me ya je ya dawo, kana cikin mutanen da ka san za su rufa maka asiri, ba za su nuface ka da sharri ba. Wannan kaɗai ya isa mutum ya je na son zama da mutanen kirki. Saboda duk in ka zauna wurin da baka da security, to baka da kwanciyar hankali. Za ka ji komai naka bai da daɗi, komai naka bai da daɗi. Hadhihi ladha, malama ta ce irin wannan jin daɗi, allati yaqulu anha al-Munkadir, wanda Muhammad al-Munkadir yake faɗa dangane da daɗin zama da mutanen kirki. Dan Allah, don san Annabi, ku ji wannan magana. Ko ba ku gane komai a karatun nan ba, don Allah ina so ku gane daga wannan magana na Muhammad bin al-Munkadir zuwa ƙarshen ta. Ga ta nan, layi ɗaya ne. Don Allah ku ji ta da kyau. Ba ma zan sharhi ba, kawai fassara ta zai. Cewa yi ma baqiya min al-ladzati dunya illa thalath. Ku ji, duk duniyan nan ba wani abu mai daɗi da ya rage a cikinta wanda in aka same shi za a ji daɗi a cikin duniya in ban da abu uku. Su kaɗai ne daɗin duniya. Na farko ce kiyamun laili, shine sallan dare. Ne alkawarin ba zan sharhi ba, shi yasa zan wuce. Waliqa'ul ikhwan, da haɗuwa da 'yan uwa na addini. Wassalatu fil jama'a, da kiyaye sallah a cikin jami'i. Yace in ka cire abu ukun nan, duk duniya ba ta da daɗi. Kuma wallahi tallahi gaskiya ya faɗa, saboda in ka samu sallan dare, an kullu alaƙanka daga sama ne, na ƙasa bayan da ya iya da kai malam, duk ka tattake su. Wanda aka ɗoro alaƙansa daga sama, to ya na ƙasa zai yi da shi? Wanda aka azurta shi daga sama, fawa rabbi sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah yana sama kuma yana jiran a tashi a yi sallah ya biya. Sannan na biyu, haɗuwa da 'yan uwa, saboda shi mumini kullum yana so ya ga abun koyi. Sahabbai haka suke. Sayyidina Umar kullum yana so ya ga me Sayyidina Abubakar yake, saboda ya yadda Sayyidina Abubakar ya fi shi falala, ya yadda Sayyidina Abubakar ya fi shi falala. Kullum sai ya je ya tambayi me Abubakar ke yi. Kai ko fita yake wajen unguwa, sai ya kula ina Sayyidina Abubakar ke zuwa. Bari ku ji, akwai matar da wata rana Sayyidina Umar ya ga Sayyidina Abubakar in an idar da sallah asuba sai ya fita, bai dawa sai lokacin hantsi. Kuma ya san a ɗabi'ance ba haka Sayyidina Abubakar yake ba. Sai ya ce sai na tambayi kaina, wai ina Sayyidina Abubakar yake zuwa ne? Ya ce wata rana sai na laɓe a cikin duwatsun Madina ta hanyar da yake wuce an ga wai ina za shi, dan ya san Abubakar ba zai je wurin sharri ba. Ya ce sai na ga ya je ya shiga wani bukka a bayan gari, ya fito ya koma, ya fito ya koma, sai zo ya wuce ya koma. Ya ce da ya wuce cikin Madina, ni kuma sai na sauka na je na shiga bukkan. Ya ce ina shiga sai na ga wata mata ce tsohuwa, bakar fata, kuma makauniya, ba ta gani. Ya ce sai na ce da ke, na ce da ita, wace ce ke? Ta ce to gani nan da yadda ka gani haka Allah halicce ni, dangi na sun kare kuma ya jarabe ni da rashin gani. Sai ya ce wannan mutumin da ya fita shi waye? Ta ce ai ban san sunan shi ba, ban san waye shi ba. Sai na Abubakar. Sai ya ce mata me yake yi in ya zo nan? Ta ce yana sama min abincin da zan ci, ko ya dafa mun ko ya zo da wanda zan ci ba dafaffe ba. Sannan ya wanke min abin da za a wanke wanda ke buƙata, ya ɗibo min ruwa kusa da ni in zan buƙaci ruwa, ya gaya min ga inda ruwa yake, sai ya tafi abin shi, sai gobe ya dawo. Sai na Umar ya ce ka wahalar da duk wanda zai gace ga Abubakar. Ka ji mutanen kirki. Sai waɗannan me zai hana rayuwarsu ta yi albarka? Me zai hana? Mu kuma yanzu sai bi da sharri da bita da kulli. Allah ya shiryar da mu. To sai malai ce wa qulu Shafi'i, haka Imamu Shafi'i Allah ya masa Rahama yake cewa, ina da minti 11 ko? Bai kai ba? To, Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa laulal qiyamu bil ashab, in baicin tsayuwa in yi sallan dare har zuwa lokacin sahur, wa suhbatil akhyar, in dan baicin zama da mutanen kirki a gidan duniya, makhtartul buqa fi hadhihi dar, ya ce wallahi da ban yi fatan, da ban zaɓi in wanzu a wannan gida ba. Bi ma'ana, in baicin sallan dare da zama da mutanen kirki, ya ce da wallahi da na zaɓi in mutu da ya fi mai alkhairi. Wa min hasu salaf ala mithli hadhihi almajalis, daga cikin kwaɗayin magabata akan irin wannan zama da mutanen kirki, allati tuhil qulub, wanda ita ce kaɗai zaman da ke raya zukata. Yanzu nan da kuɗi nake baku ba karatu ba, da kun fara jin haushin junanku. Da yanzu ni kai na fara zagi na, kila ce na ba wata kaɗan, na ba wata da yawa, ko a ce wacce 'yar garinsu ne, ko wacce 'yar uwarsa ne, ko wacce 'yar jam'iyyarsu ne, ko wacce ba ƙabilansu ba ne, shi yasa bai bata ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda duniya nake baku, ba za mu daɗe da ku haka ba, da tuntunin mun watsi. Amma yanzu shekaran mu nawa da ku? Tun 2008, 2009, a 2018 ko shekara 10, yau 16, shekara goma sha nawa, 18, da tuntuni kun gudu. To saboda addini ne, inda ba shi ba ne ba abin da zai iya haɗa mutane su jima wannan daɗewa a irin wannan, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Inda duniya ce da tuni ta raba jama'a, ta haifar musu da musiba da fitintunu. Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. To daga cikin kwaɗayinsu shine irin wannan zama da ke raya zukata. Ma qalahu Ibn al-Qayyim, daga cikin darasin da za mu ɗauka a irin wannan kwaɗaitarwan zama da mutanen kirki shine abin da Malam Ibn al-Qayyim ya faɗa indama kana Ibn Taymiyyah fi sijni. Kuji, a lokacin da malamin shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake zaune a gidan kurkuku da aka yi ta ɗaure shi, fa yaqulu, Ibn al-Qayyim yake cewa kunna idza shadda bina al-khawf, mun kasance idan tsoro ya tsanani a gare mu, wa daqat bina al-ard, ƙasa ce mana ƙunci, ƙasa ce mana ƙunci, bi ma'ana makiya suka far mana kenan. A taina Sheikh, sai mu tashi mu tafi gidan yari wurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah inda aka ɗaure shi yake tsare. Fama huwa, bai kasance ba in muka je wurin shi, illa an narahu, kawai mu kalle shi, mu kalle shi a ido, kallo ga mu gashi, wa nasma'u kalamahu, kuma mu saurari abin da zai faɗa. Ya ce matuƙar za mu je mu haɗa ido da Ibn Taimiyya, mu gan shi, ya gan mu, ya yi magana mu ji maganan shi, ya ce wallahi ba zai kasance ba hatta ya habu zalika kullahu, sai mun dawo ba ma ji duk wannan kuncin da ke cikin rayuwa. Kuma haka majalisin ilimi yake, in dai majalisin ne na gaske, in dai majalisin ne na gaske. Ina zuwa ke ji, sai dai kin fita damuwar ta da ake ɗauki abinci. Amma ƙaryanta ana karanta hadisi da Qur'ani kuma wata ce za ta zauna, a ba ta zauna ba, sai dai in baki saurara da kyau ba. Kina saurara za ta fita. An fahimci wannan ko? Yawwa, ya ce to sai mun ji duk wannan ya tafi gaba ɗayansa, anna ya bar mu, wa yanqalibun shirahan, sai wannan damuwan ma ta dawo yalwan zuci, muna farin ciki, mu gane ashe jarabawa ce Allah ya mana, za ta wuce. Wa quwwatan, kuma maganganun shi su ƙara mana ƙarfi na imani. Wa yaqinan, mu ƙara sakankancewa game da al'amarin Allah. Wa tama'aninatan, kuma mu samu natsuwa game da Allah subhanahu wa ta'ala. Malama ta ce qul al-Ash'ath, al-Ash'ath haka yake cewa. Wane ne al-Ash'ath? Shine al-Ash'ath bin Qais, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kunna idza dakhalna ala al-Hasan, mun kasance idan muka shiga wurin al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu an, kharajna, mukan fito yayin da lokacin rabuwanmu da shi yayi. In muka shiga wurin shi, mukan fito daga wurin shi, min indihi, daga wurinsa, wala na'uddu duniya shay'a, ba ma ƙirga duniya bakin komai. Ko kun fahimci karatu? Yace in dai muka je wurin Alhassan bin Ali, to sanda za mu fito daga wurin shi muna ganin duniya banzan bazara ne, duniya ba komai ba ne. Kuma wallahi al'azim ina muku rantsuwa da Allah, da ni da ku, duk wanda bai samu wannan fahimtar ba sunan shi wahalalle, sakarai da kiki a gidan duniya. Wallahi na rantse da Allah, duniyan nan ba bakin komai take ba. Duk wanda zai samu alkhairi, addini ake bashi. Man yuridillahu bihi khairan Ku daina auna duniya ita ce nasaran, ba ita bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akwai wanda zai zo a cikin tsumma, ana koran shi a ƙofar gidan mutane, ya ce amma da zai rantsuwa game da Allah, wallahi sai Allah ya kuɓutar da shi akan rantsuwarsa. Law aqsama ala Allah la abarra. To saboda haka ba da duniya ake awo ba. Shi yasa ce in muka je wurin su sai mu fito mu ji lana uddu duniya shay a ba mu ƙirga duniyar nan a bakin komai, hatta fi ru'yati salihin. Yace kai ba wai zuwa wurin Alhassan ba, a'a, kawai da mun ga mutanen kirki na ƙwarai masu bautan Allah na gaske, sai mu ji kawai duniyar nan ba komai ba ne, ina ma za mu zama irin su koda za mu rasa komai. To wannan ba wai ki gansu ake magana ba, ki ƙoƙari ne yar uwa ki zama ke ce wannan. Kun fahimci magana? Yawwa, ba wai ke ki gansu, a'a, yi ƙoƙari ki zama ke ce waɗanda ake faɗa ɗin. Bari mu je gaban can sai mu tsaya. Ya ce lokaci sura minti 3. Sa'adatul qalb, duk sanda ka haɗu da mutanen kirki na ƙwarai kai ƙoƙarin zama da su, to ribanka na farko shine zaka samu yalwar zuci, rabautan zuci, wartiyahun nufus, sannan zuciyarka za ta huta, ba za ka yi ma wani hasada ba, ba za ka ji damuwa ba, ba za ka kullaci wani da sharri ba. Ya kulu Ja'far bin Sulaiman, wannan yasa Ja'far bin Sulaiman yake cewa kuntu idza wajadtu fi qalbi qasawatan, na kasance idan na ji zuciya na ta kekeshe, ma'ana ba ta ɗaukan wa'azi, shine kekeshewar zuciya. Wa nazartu ila wajhi Muhammad bin Wasi', in na je na zauna na kalli fuskan Muhammad bin Wasi', na ƙura masa ido, nadratan, kallo irin na kallon neman inda imani yake. Wa kuntu idza ra'aytu, kuma na kasance duk idan na ganshi, in dai na ganshi na kalle shi, to hasibtu, sai in rinka ji a raina ina tsammanin wajhuhu, fuskan Muhammad bin Wasi, wajhu thukla, kaman fuskan mace ce wanda ta rasa wani masoyinta ko wani mataimaki a rayuwarta. Za ka ganta tana ta dariya kamar sakaryar Madina. Mace da ta rasa mijinta ko ta rasa ɗanta ko ta rasa kawunta ko ta rasa mahaifinta, za ka zo ka ganta ta wata kamar ballagaza. Ya za ka ganta a kame, a kame. Haka mutanen kirki suke. In kika tsayu a ibada tsayuwa mai kyau, Allah zai baki wani irin haiba da kwarjini ta imani. To daga nan ne shedanci ba zai zo miki ba, shedanuwa ba su iya zuwa kusa da ke, sai Allah ya miki katangan ƙarfe. Amma idan akwai laɓa-laɓa a cikin alaƙanmu da Allah, akwai sakwa-sakwa a cikin biyayyanmu ga addinin Allah, to shine sai kaga muna kama da kafirai, sai kaga ba mu da haiba, sai kaga ba mu da kwarjini, sai kaga ba mu da magana mai tasiri. Amma matuƙar zuciya za ta yi kyau, ayyuka su yi kyau, magana kaɗan wallahi sai kaga tasirin ta, Allah ya albarkace shi. To wannan shine gabar da ya kamata mu ɗauka, la'alla sai mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Amma kamar yadda na faɗa, in Allah ya gaba darasi biyu za mu yi mu gama littafin nan. So ba mu fatan mu wuce jibi, za mu yi gobe Asabar, za mu yi kuma jibi Lahadi insha Allah ta'ala. Ina so muku godiya ta musamman na gudunmuwar da kuka ba marayun Mu'adh bin Jabal. Lallai mata kun ba a cewa taka rawa ko? To me ake cewa, kun yi yunkurin a gani ko? Kun yunkura kuma yunkurin ku yayi, Allah ya muku albarka. Yanzu mun rufe asusun Ramadan mun gama, to amma wannan juma'an ce kuma mun buɗe asusun babban sallah daga yau. Amira, a fara sabon list. Sunan waye a farko a list ɗinku na azumi? Radiya Usman, likita. To yanzu ni ne farko. Yanzu duk wanda ta zo ma kowace ce ta biyo bayana, ni zan limancin tafiyar. Saboda haka zan turo nawa, ko ta riga ni turowa suna na ki sa a farko. In naga sunan wata a saman suna na, lallai zan yi barkono tsohuwa sosai. Saboda haka jama'a, mun buɗe asusun babban sallah. Kuɗin da kuka tara ciko kaɗan muka yi muka siya sa da shi. Wallahi ciko aka yi kaɗan aka siya sa. Abin da aka cika bai kai 1/4 abin da kuka tara ba. To don Allah ku yi yunƙuri bana ku sai sa guda ɗaya. Amira, a yunƙura mai gwalagwalai a siyar, masu leshina a rage musu yawa. Mai Camry 2025 a dawo 2021 a ba mu sauran kuɗin. Hajiyoyi ku yunƙura.
Ku kawo dukiyar nan mu tafi aljanna da su. Ku yi iya ƙoƙarin ku, kuna yi, amma ku ƙara. Allah kuma ya muku albarka. Allah ya shirya muku zuriyanku. Allah ya albarkaci rayuwanku. Allah ya ma mazajenku albarka. Wanda suka mutu, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda suka haihu ya Allah ya ba su na ƙwarai. Wanda suka samu, Allah ya zauna da su lafiya. Wanda suke cikin kunci, Allah ya yaye musu. Wanda suke da bukatu, Allah ka fi mu sanin bukatunsu. Muna wannan lokaci da ake karɓan addu'a ta ranar Juma'a. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka san manufofinmu na alkhairi, ka taimake mu a kansu. Waɗanda suke ba na alkhairi ba, ka musanya mana da wanda suka fi su alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ya muyassir kulla asir yassir lana kulla asir fa inna kulla asir ladayka yasir wa kullu muyassirin bi taysirik. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Allahumma inna abiduk banu abidik banu ima'ik نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.